Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ina Mafita, shirin da muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi zamantakewar aure na rayuwa da kuma sauransu. Tarbiyya du suna cikin waɗannan shirye-shiryen da muke gabatar muku. Kamar koyaushe muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Tambayar mu ta yau ita ce, wai me yasa mata suke rena mazajensu idan suka ga ƙarfinsu ya fara ƙarewa, sannan su kuma 'ya'yansu sun fara tasowa? Bana manta a cikin wani shiri da muka yi a daga baya bayan nan, ka nuna cewar lokacin da na ce mace za ta iya rayuwa ba aure, ka yi mata bayani tsaf yadda rayuwarta za ta kasance idan dai har take ganin za ta zauna ba tare da 'ya'ya ba. To ita wannan 'ya'yan sun taso, shikenan, shi kuma oga at the top ya fara zama oga down, yana ƙarƙasa ƙarƙashin take. Me yasa haka yake?
A gaskiya wannan wani reality ne da kuma maza da yawa suke kuka da shi. Da yawan mata suna gina rayuwa ta buƙata ta zahiri. Sanannen abu ne cewar ɗan adam yana mu'amalantarka gwargwadon buƙatuwarsa gare ka. Har Bahaushe yake da karin magana yake cewa wai abin rabo ya ƙare, me na miƙa hannu?
Lallai kam.
Abin rabo ya ƙare.
To.
To da yawan mata suna ɗauka cewar mazansu suna kaiwa lokacin da su matan ba sa buƙatuwa zuwa ga maza. A kan haka mazan ba su da sai darajar mazan da kimar ta rushe a idonsu. Sai kuma su kuma gano abubuwan ma cutarwa da mazan suka yi musu sanda ma suke ganiya ƙarfinsu. Kin fahimce ni? Akwai shekara da mata wani manazarci ya taɓa faɗa, daga shekara 40 zuwa 45. Mata suna zama su yi wa kansu hisabi. Kuma hisabi ne na wanda yake taya su hisabin annafsul ammara ne wa shaiɗan.
Sosai kuwa.
Shayaɗinil insu wal jinn. Shaiɗan ne da mummunar zuciya suke taya su. Za su yi ta kallon abubuwan da suka yi a baya. Wataran wata hadda na sani take da ba ta auri mijinta ba. Za ta ga kamar ta cancanci ta auri wani ba shi ba.
Ko wanda ya fi shi.
Wanda ya fi shi. A cikin da na sanoninta har da shi. Su da haka lokacin da ta kai wannan lokacin sai ya zama buƙatar ta ta canja. Yanzu so take duk abin da za a yi mata, abin da ta fi so muhimmi shine a girmama ta, a nuna ta isa. Shi kuma miji, shi kuma abin da zuciyarsa take gaya masa kenan, shi kuma ya yi aiki ya gaji, a gurinsa ya yi hidima ya aiki tuƙuru, yanzu ya kamata a girmama shi. Gidan nan nasa ne, a kafaɗarsa gidan ya zama gida. To sai ya zama buƙatar ta yi karo.
Tabbas.
Da ta yi stepping ta girmama namijin, shi ko zai girmama ta in return, 'ya'yan za su girmama su gaba ɗaya. To sai wasu matan sai su fara sakin hannun juna. Sai ki ga namiji mutum a gidansa wani in kika shiga ko da kuna gaba ya kashe miki uwa, sai kin tausaya mar. Saboda ya zama a mere visitor. Ba ɗan gidan ba ne, yanzu ya zama kamar wani baƙo.
Baƙo.
Wallahi da za ki jaraba yanzu ke da kuke yin abu domin bincike, wannan nakan faɗe shi a gurare da yawa. Ki jaraba, ki je gidan wani ɗan uwanki da ya shekara 20 zuwa sama da aure. Ce ne da Allah ya baki kofi ki sha ruwa. Ki bari sai matar ta bar gun, ki ce dan Allah miƙo min kofi ko cokali mai yatsu, sai awa 2 bai sa inda aka ajiye ba.
Sosai kuwa.
Bai sani ba. Visitor ne. In kika tambaye shi ɗakunan gidansa in dai sun kai uku, akwai wanda wallahi yana kwana 5 bai shiga kofi. A gidan visitor ne shi. Hira da sakin jiki duka ba nasa ba ne, saboda mace ta ga kamar yanzu ba ta da buƙatuwa da yawa a gurinsa. Sai dai kash inda abin yake guda biyu ne. Za mu fara akan matan. Shi sunan aure wata alfarma ce da arziki wanda yake saita tunani da alamin na mace. Sunan kawai mace tana da aure yana ba wa ruhinta wata nutsuwar da mara aure bata samu. Mu kula da wacce ta tsufa ba ta yi aure ba, da wacce bayan ta tsufa mijinta ya mutu, za ki ga nutsuwarsu ba ɗaya ba. Yanayin rayuwarsu ba ɗaya ba. Ko da ku ta sha gwagwarmaya a gidan auren. So da haka mata mu gane ba iya physical Gen wai abin da zaki mora a gun namiji, wai ko buƙatar aure ko mai ita kaɗai ke buƙata ba, sunan namijin ma kina buƙata. Shi yasa Bahaushiyar al'ada suke da auren ɗauki sandanka, auren ɗauki buta, auren kaza. Mace ta tsufa bata buƙatar namiji, amma tana jin cikar kamalarta shine ta mutu a gidan miji. To da haka kina buƙatar sa da wannan. Sannan na biyu, wannan isar da kika kai isar shine bangon da aka jingina aka kai isar. 'Ya'yan da kika tara kika ce ke kika ɗau wahalar su, ke kika ci da su da sha, da a ce a yawon banza kika sami 'ya'yan, ba za ki iya ci da su da alfaharin ba, ba za su iya haƙura da ke a matsayin uwa da alfahari ba. Lallai yadda Allah ya yi wa faɗa a cikin isar Lukman, in za ka gode wa Allah, ka gode wa sababin da Allah ya amfani da shi gurin mai da kai mutum.
Sosai.
Saboda haka kuskure ne mata. Sannan sai ɓangaren su maza. Maza me yasa suke haka? Da yawan lokaci, Aunty Lami, muna canja wa mutum status, matsayi na rayuwa, sai kuma mu ce muna so ɗabi'arsa kar ta canja. Wannan mustahili ne, ba zai yiwu ba. Babu wanda za ka canja matsayin rayuwa kuma ka ce kada ɗabi'arsa ta canja, ba zai yiwu ba, bai yiwuwa. Shine gwarancin da wasu daga cikin 'yan siyasa suke, sai su ɗauko wanda ba kowa ba sai su mai da shi kowa, sai su ce kuma yana so ya ci gaba da yin musu biyayya kamar ba kowa ba.
Sosai, ba zai yiwu ba.
Ai in kana so ya ci gaba da yi maka biyayya a matsayin ba kowa ba, ka bar shi a ba kowansa ba.
To bar shi a nan.
Su da haka idan ka ɗauko mace da sunan aure, ko da ɗalibar ka ce, yanzu ka canja ta daga ɗaliba ta zama mata. Kada ka sa ran halin ɗalibai daga gurinta. Sai ta zo ta haihu, ka canja ta daga 'ya, yanzu ta zama 'ya kuma uwar wasu. Sai 'ya'yanta suka balaga suka girma suna neman shawararta da albarkarta, yanzu ka mai da ita jagora, ita ma tana da al'ummar da take jagoranta. Shi ya saka ko a fadar sarakuna in ka je, gaisuwar dagatai da hakimai daban da gaisuwar gama gari, saboda su suna da gari, suna da wasu jagorori, su ma shugabanni ne. Saboda haka yanzu ka mai da ita shugaba na wani yanki daga cikin yankin rayuwarka, gunduma daga gundumominka. Duk inda ɗan siyasa ya kai ɗaukaka, in ya zama ciyaman, alaƙarsa da gwamna ta fi gama garin ɗan siyasa.
Sosai kuwa.
Saboda yanzu shi ma shugaba ne, za a yi mitin da shi, za a yi retreat, za a yi waye. To ita ma yanzu ta zama abin da batura suke cewa stakeholder. To mafarkin sai ta yi maka biyayya irin waccan da ka sani ba gaskiya ba ne, kuma abu ne mustahili ne. Yanzu ta mallaki hankali kanta, ta ƙara shekaru, yara sun girma, ta daɗe daɗe a bauta 'yanci. A'a, kada a saka rai sai an samu yadda aka saba. Da in ina magana ba ta musu, in ina kaza haka ne. Daɗin ai kamar da daɗin mana sai a ci gaba da daɗin.
Shikenan.
Me yasa ka bari daɗin ta wuce?
Daɗin ta wuce ba.
So da haka maza sai mun sassauto, sai mun kalli yanayi da canjin abubuwan da yanayin yake taho da shi. Ba daina biyayya mata suke yi ba, ba raina ka suke ba. Yanzu wasu abubuwan sun shiga kawunansu wanda da babu su a ciki. To in dai status, in dai kiɗa ya canja, dole rawa za ta canja.
Rawa ma dole za ta canza.
Sannan a farkon lokaci batta da abubuwa da yawa na damuwa, amma duk wacce ka rayu shekara 20 da ita, wallahi tana da ƙofofi da yawa na rashin kyauta da kai mata. Ka ƙaro kishiya, ka yi kaza, ran nan ma ba kai kaza ba, ka zage ta 1900, ka yi duka, sheɗan zai ta kawo mata. Ko da haka banda alfarmar aure, babu gurin da za a yi biyayya ta tsawon zaman gidan aure, amma ci gaba da haka. Wallahi duk wanda ya daɗe, ko mai gadi ne, Anty Lami, ya daɗe ne muku gadi, za ki ga ya zama wani ƙaramin ɗan gida.
Sosai.
Kin dawo, wallahi ba lallai ya tashi da gudu buɗe ƙofa. Yana nan shi ma yana jin kamar ya za a yi da ni. To balantana mata da kusancin ku ya kai. So da haka ba daina suke ba, ba raini suke ba, salo abin yake canja. Yana zama matsala da raini idan ka kasa mu'amalantar abin. Idan ka zama furious and too wild, ka zama wani mahaukaci mahaukaci da waye, to za ka kuma tunzura ta. Za ta fita daga cikin, tunda yanzu ta zama mai kingdom biyu, tana da masarautu biyu. A nan masarautar ita masarautar birni ce, ita hakimi ce. A can masarautar kuma ita ce oga a zato. To shine a gunka kenan za ta fita daga masarautarka sai ta koma masarautar 'ya'yanta, ta ci gaba da ikonta, su mai da kai ware, kai kuma ka zama sarki babu masarauta.
Ba masarauta.
Ba al'umma.
Sai ka zama rumfar kasuwa babu mutane. So da haka sai mun canja dabaru yadda muka lallashe ta tana ƙarama har ta yadda muka aure ta, muka zo kuma muna sai mata kan kifi da alawoyi tana farkon aure har ta zama gogaggiya, wata ran sai dai ka bata kuɗi. To haka take ta canjawa, kai za ka yi ta canja don ka ci ribar abin. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.
To, abokan zamanmu, muna fata waɗannan abubuwa da aka yi bayani za ku ji kuma ku fahimta da kuma ƙwaƙwalwa ta basira da hikima, saboda a girma tare, a rayu tare har mutu ka raba.
A ci ribar juna ba.
Yawwa, a ci.
Nan duk wanda ka bari wai matar ko 'ya'ya sun fara girma wai ka ce ta raina ku ka rabu, ka yi gwari.
To shi ɗin.
Wallahi ka yi wahala, ka gama aiki, ka zo dab da lokacin girbi.
To kuma.
An gama shuka, an gama komai, an zo girbi, shuka ta yi kyau ne, wallahi ka ce baka son gonar.
Subhanallah.
Wallahi ka lallaɓa a ci da kai.
Yawwa, to shi ne wannan bayanin. To a madadin Malam Abdulkadir Alhamad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ni Lamis Mai Murtala nake mana fata.